Allah ya mai rahama ko?
Amma duk da haka ya zama dole ne alhini.
Dakata. Kina da gaskiya, amma duk da haka ya kamata ki dinga sakawa zuciyarki haƙuri akan abin da ya faru. Ki je ki fito kawai mu tafi.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen ganin tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari.
Hajiya, lafiya kuwa?
Daga police station ne.
Kafin ki tafi ko bayan kin tafi, ba ki da labarin wani abu da ta kusa ƙasa?
Yallaɓai, ka san shi Abba ɗan siyasa ne, don haka ba zai rasa abokan adawa ba.
Abin da nake nufi shine ko akwai wani wanda ta bayyana ƙarara tare da shi ba sa ga maciji da wuya?
Gaskiya ban sani ba, amma ko da yaushe yana gaya mana cewa maƙiya sun sako shi a gaba.
Very good. Amma ba ki taɓa jin ya faɗi ko da sunan wani ba a cikin wanda suke samun saɓani da shi?
Gaskiya bai taɓa gaya mana ba, saboda shi Abba baya so ya bari mu san wani abokin takun saƙarsa.
To shikenan. Mun gode ƙwarai da gaske, da fatan idan muna buƙatar kiranki nan gaba domin mu samu wasu bayanai za ki ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
Malam Suleiman.
Na'am, ina ji.
Na gode.
Wai menene dalilin da ya sa Jafar har yanzu bai dawo ba, ko kuma in ce bai ƙaraso ba? Kuma na yi ta kiran wayarsa, amma ta ƙi shiga.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ina da tabbacin zai dawo. Saboda wannan yaron da kake ganin shi, akwai alamun mugunta a tare da shi. Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa. Abin da baka sani ba shine idan aka ce ma Bafulatani ya shigo cikin gari ya baro shanu a riga ko shanun sun ƙare, to idan fa ya shigo cikin al'umma ba abin da ba zai iya yi ba. Saboda haka wannan yaron yaro ne wanda za a iya morarsa sosai.
Ka san me yasa ka ga hankali na ya tashi? Saboda na fuskanci yaron nan fa sabon yanka ne.
Wannan sabon yankan da kake gani ya fi shekararren yanka.
Allah zargi.
Duk wani target da kake gani na mugunta, in dai za a ɗana mu wannan yaron zai tsallake shi. Ai akwai wasu abubuwa da muke gani a idansa wanda ina tabbacin cewa wannan yaron za mu yi nasarorin aiki da shi da yawa.
To shikenan. Mu ci gaba da jiransa mu ga abin da Allah zai mana akan wannan matsala.
Yallaɓai.
Yanzu tambayoyi na sun karkata a gare ka ne.
Babu damuwa yallaɓai, duk abin da kake so ka tambaye ni.
Na ba mu samu mun yi magana da kai ba tun lokacin da wannan matsalar ta faru. A matsayinka na ɗan ƙanin Alhaji, ba ka da wata masaniya akan kisan da aka yi wa Alhaji?
Gaskiya babu abin da na sani. Abin da na sani shine guda ɗaya. Kawai dai na san kashe shi aka yi.
Kuma ba ka zargin kowa akan wannan kisan da aka yi masa?
Gaskiya yallaɓai, babu wanda nake zargi.
To shikenan. Mun gode. Kai ma idan muna buƙatar wani ɗaukar bayani nan gaba a gare ka, ina fatan za ka ba mu haɗin kai sosai.
To mun gode. Insha Allah duk sanda kuka buƙace mu za mu zama masu ba da haɗin kai.
Ku yi haƙuri da zaunar da ku da na yi.
Amma ya aka yi ka daɗe haka?
Akwai wani abu da na gani, shi ne nake tunani akan haka. Duk da dai ban gama tantance abin ba, amma idan na gama za ku ji komai.
Shikenan, na san za ka gano. Yanzu ya ake ciki? Ina fatan dai ba wata matsala.
Babu.
Ina so ka shirya. Akwai wani aiki da za ka yi. Amma aikin yana da haɗari sosai. Don haka sai ka kiyaye.
Ba ni da matsala da hatsari. Kawai matsala ta ɗaya ce rashin yin nasara.
Kar ka damu Jafar, tabbas za ka yi nasara.
Na gode. Na gode. Zuwa yaushe ne aikin?
Jifan yara.
Kaina ya yi murfi.
Saura ƙiris kenan. Sai ka zama cikin shiri.
Na shirya.
Nazir, har yanzu baka ce min komai ba. Baka bani labarin aikin da na saka ba.
Na bi shi amma ya ɓace min. Shi yasa kika ji har yanzu ban ce miki komai ba. Amma ki yi haƙuri, duk daren daɗewa zan nemo miki shi.
What? Tun da kake iya tsawon lokutan da ka ɗauka a duniya ka taɓa ganin sa? Ta yaya kake tunanin za ka sake ganin sa?
Ki yi haƙuri, na ɗaukar miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda yake.
Idan baka nemo min shi ba, wallahi ni na san irin hukuncin da zan maka. Dan Allah tafi ka je ka fito, ka ce ya fito min da mota za mu tafi.
Reza! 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 Ya kamata ki daina wannan tunanin dai, ko dai kin fada son shi ne?
Ke? Kin san kafa ki bata min rai.
Allah ya baki haƙuri, ban san abin haka yake ba.
Ba ƙawata.
Me yake damun ki?
Ni kaina ban san abin da yake damuna ba. Ina so na gano hakan amma na kasa. Tun lokacin da muka gan shi, na ji wani abu a cikin zuciyata ko kuma na ce a cikin raina. Amma ban san me shi ba.
Kina ganin kamar zai mana amfani?
Ban sani ba, amma ya kamata mu nemo shi, mu san waye shi, mu kuma san meye aikin shi.
Ok, to ta ina za mu fara kenan?
Kai, wato ni al'amarin 'yan sanda yana bani mamaki. Su tasa mutane a gaba su ta faman yi musu tambayoyi, amma kuma sun kasa gano wanda ya kashe mana Alhaji.
Ai Hajiya ba ma wannan ba, ƙarin matsalar ma shine tunda ba a gano waye ba. Na tabbatar da cewa rayuwarmu tana cikin matsala, saboda babu wanda ya san dalilin yin kisan.
Gaskiya ne Umma, amma duk wanda ya aikata wannan abin yana da wata mummunar manufa akan haka.
Ya wuce wai, kuma na tabbatar da cewa kowane ne zai dawo domin ya ƙarasa aikin shi wanda ya fara.
Ai haka al'amarin yake Hajiya. Sai dai a yi ta addu'a kawai Allah sa mu dace. Duk dai da na lura wato Hajiya, duk lokacin da zan fita ke ba kya so, ban san me yasa ba.
To Alhaji, kai fa da bakin ka gaya min cewa akwai waɗansu suna bibiyar rayuwarka. Kaga kuwa ba za mu iya jurewa rashin ka ba.
Hajiya, wannan maganar ta riga ta wuce, ki batta kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka. Kai dai a sha'ani kawai, amma dai na san akwai matsala. Ba ka dai son ka gaya min ne saboda kada hankali na ya tashi.
Banda abinki, Tunda kin riga kin fahimci haka, ai sai ki bar magana kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka.
To, kin ga sun fara kira na ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki bari idan na da sai mu yi wannan maganar insha Allah.
To Allah ya tsare.
Amin ya Allah, amin amin. Insha Allah ba zan jima ba zan dawo. Amin amin, amin sai na dawo. To madalla.
Hajiya, me ya faru? Lafiya kike kuka haka?
Umma, mene me ya faru?
Kamar yadda na faɗa ma cewa ka shirya yau zan baka aikin. Zan baka adres ɗin. Aikin dare ne, amma kuma ba sai ƙafa ta ɗauke ba. Muna so a aiwatar da shi a cikin lokaci. A daidai ƙarfe 7:08 muke so a kammala aikin.
Idan na fahimce ka, wajen akwai zirga-zirgar jama'a.
Wani abu makamancin haka. Amma kar ka bari a samu wata matsala.
Kar ka ji komai. Wannan abu ne mai sauƙi. In dai a wajena ne.
Na ji daɗin hakan. Sai ka je ka sake shiri. Amma fa kar ka manta. Ƙarfe 7:08 muke so aikin ya kammala.
An gama.
Za ka iya tafiya.
Menene dalilin abin da yasa ba ka dawowa gida da daddare sai dare ya raba? Wace hujja ce take janyowa cewa duk ɗaliban da na tara a gidan nan suna bibiyar abin da na ce musu? Kuma wannan ba shine karo na farko ba. Nake gaya maka cewa ba na buƙata, ban yadda da wani ɗalibi na ko ɗana ije wani waje ya yi dare ya tsallake lokacin da ya cancanta a ce mutumin arziki ko yaron arziki yana cikin gida ba. Ban gaya maka wannan ba.
Allah, idan na je gidan abokanai na ne sai bacci ya ɗauke ni. To ni ko ba na so in kwana a can, shi yasa dare yake min.
Ƙarya kake yi. Ka sani kai ko abokanan naka ne suke kwantar da kai su danne ka kace su ce sai ka kwanta? To abin da nake so da kai, ka shiga taitayinka. Kaga wannan rayuwar da kake gani, wallahi babu komai a cikin ta sai sharri. Kuma ba ni ne na faɗa ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunyatul ma'unatun, wannan duniya tsinanniya ce. Wa mal'unun ma fiha, kuma duk abin da yake cikin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsinanne ne. Illa zikrullahi, sai ambatan Allah, shine wannan abin da muka dora ka akai. Wa man wala, da abin da ya kamance shi ne bibiyar Ubangiji da da'a. Wallahi duk harkar da kake gani wasan banza ce. Idan baka bi wani hanya da nake nuna maka ba, wallahi tallahi wata ran sai ka yi nadama tun a duniyar ma kafin lahira. Allah ba zai fasa ba.
In ba ku daina ba, Allah ba zai daina ba. In ba ku canja ba, Ubangiji ba zai canja ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Ubangiji ba zai canja mutane ya kawo musu abin da ba sa so a rayuwarsu ba, sai in su suka fara kawo kansu abin da ba sa so a rayuwarsu.
Zuciya ke kwatance.
Ta shi mu.
Assalamu alaikum Hajiya Binta. Muna lahiya. A lahiya lau Hajiya Binta. Dama na ce bari in kira ki in gaya miki. Baƙo ai ya zo. Kuma Fadila ta ana nan zance ya fara tafiya. Haba Hajiya Binta. Ai kin san tun da na shigo gidan nan kuma na sa kika turo Fadila cikin gidan nan. Kenan ko kin san ko ma ta kowace hanya ce haƙan mu sai ta cimma ruwa. Haba Hajiya Binta, bale ina da ke ma a hannu. Ki sha kuruminki. Ba dai Habibu ya zo ba? To zance ya ƙare. Babu laifi Hajiya Binta, sai in dai kin ji ni.
Ka ce daidai wannan lokacin ne 'yar talakawa can take dawowa daga gantalin tallata.
Eh, ranki ya daɗe.
Ke 'yar matsiyata, zo nan.
Wa alaikum salam. Da sauƙi cikin tsiya idan kana da rabon arziki. Sannu 'yar gidan marasa tarbiyya. Tambaya ko ɓatan kai. Ko kin zo ki nuna irin rashin tarbiyyar da aka koya miki?
Ranki shi daɗe, ki bani dama na hargitsa ma yarinyar nan lissafi.
Dakata Libres. Darajar ƙwarya rataya. Rufin asirin gujiya, ɓawa. Ɓawon za mu cire don uban gujiya a gane ta.
Na lura daga kai har ita ba wanda yake da aikin yi.
Babban yaya da sauri haka?
Eh wallahi ina sauri in je in ga Nabila ne. Dan yanzu haka ma idan aka yi rashin sa'a ta wuce.
Oke. Yaya Habib kenan. Kai kuma taka kala ƙadarar akan wannan mayataccen yarinyar da ta lashe ma zuciya da kallo ɗaya ta tsaya. To Allah ya kyauta.
Ta nan a bayana.
To, Hajiya, na duba ban ganta ba.
Ka dala riƙe, ka je ka siyo mu abinci.
Ni gaskiya Hajiya, abincin kasuwa baya isa ta. Gudun abincin kasuwan ne na zo ni na nemi aiki a gidan mai kuɗi don na ci na ƙoshi.
To, ni kan ka siyo mun zai ishe ni. In ya so ka jira, idan ta dawo ta ɗora girkin sai ka cika koshi. Ka siyo mun da kaza a ciki.
Hajiya.
Haba abokina, Bature fa ya ce, "A friend in need is a friend indeed." Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne. Ka gani? Ka yi haƙuri kawai.
Jamila, me ke faruwa ne ke ki gaya mu?
Wallahi, da na san abin zai kai ga haka, da na haɗiye son da nake maka a cikin zuciyata, da ban furta maka ba.
To gaskiya Allah ya sauƙi, amma komai zai iya faruwa da ita sakamakon abun ya yi atakin zuciyarta.
Haba likita, daga kallo sai wani abu mai faru?
Ko ma yaya ne?
Madubi na ne ni ba zan zargi kowa ba.
Wannan kuma wani abu ne na daban. Zan nuna masa kuskurensa. Kar ka damu, sai an jima. Kai kuma ya za ka mai da aikin ɗan sanda kamar wani vigilante ko constabulary?
Sorry, sir.
Abun ba na sori ba ne. Yaya kana ƙwararren ɗan sanda za ka manta rank ɗin da ke kafaɗanka?
Sorry, sir. Ai haƙuri, sir.
Kana inspector kana ba wa kanka rank ɗin mataimakin kwamishinan 'yan sanda? Kana shaye-shaye ne? Idan baka cikin hayyacinka ne, ai sai ka nemi hutu. Amma yaya za a yi ka je kan gawa kana cewa ga hoton gawa?
Sorry, sir. Yanayin yadda na gangawa ne shi ya rikita ni. Ai haƙuri, sir.
Yaya kake magana kaman constabulary? Kana cikakken ɗan sanda, wani irin gawa ne za ta rikita ka?
Kisan da aka ma mamacin ne ya zo wani iri ne. So sun yi ƙoƙarin makasan sun yi ƙoƙari su ɓoye sawun da suka yi kisan da shi. Shi yasa sa.
Akwai sawu da ɗan ta'adda zai ɓatar wanda ɗan sanda ba zai gane ba?
Amma ba haka ba ne, sir. A yi haƙuri abin da ya faru, sir.
Kamun shiru, wannan shiririta da kai da DPO ya samu labari wani zancen za a yi ba wannan ba.
Ranka daɗe. An samu report na gawa a Sharhuli yanzu ake sanar da Musa.
Ina ne kuma Sharhuli?
Ranka daɗe, kilomita 1 ne tsakanin inda aka samu las gawa ɗin nan.
To ku tashi mu tafi.
Madubi na, madubi na, madubi.
Kalmar baki ba za ta gamsar da mu ba kai ka kashe Musa ba. Domin ai hotonka muka samu a motar Musa.
Ai ba ku samu komai ba in dai hoto ne, sabila da alaƙa na da Musa ya wuce duk inda kuke tsammani.
Ka sani, alaƙa ba ta kauda biyan buƙata akan abin da zuciya take so. Ɗan adam babu irin cin amanan da baya yi akan biyan buƙatarsa ta duniya. Saboda haka, abin da nake so da kai, ka faɗa mana gaskiya. Ka sani, na sani.
A cikin duniyan da bata da tabbas da rashin amana, Allah Maɗaukacin Sarki ya halitta annabawa da mala'iku.
Madubi
Ya sanya suka zama amintattu.
Iya gano matsayin
Sannan ya yo cikamakinsu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya haɗa shi da sahabbai masu gaskiya da kuma riƙon amana. Sannan ya tabbatar mana har alƙiyama ta tsaya, mutane masu gaskiya da riƙon amana ba za su taɓa ƙarewa ba, ko da duniyar ta cika da mutanen banza.
Inda aso ne sai an yi mara
Sa, wannan shine suspect ɗin namu fa.
Ya aka yi haka?
Ina gafa kaman kuma jiya ya bar hannunmu fa. Ranka daɗe.
Wannan abu akwai rudani a cikinsa. Ok, mu gani? Shikenan, mu je kawai.
Madubi na, madubi na, ah, madubi na. Madubi na shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi na shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne. In amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har a yi canjin ra'ayi mai makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari so makaho ne. Wata ran sai ya saka a ramin haɗari. San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba.
Yawa Bash, ina so ka yi amfani da damarka da kake da shi ka sa Zaliha ta so Sa'id.
Dustaman, a sani na dai baka shaye-shaye, amma ban sani ba ko ka fara.
Bashir, umarni nake baka a matsayina na amininka kuma abokinka. Ina so ka sa Zaliha ta fara soyayya da Sa'id.
Ina da tabbacin baka cikin hayyacinka, domin da kana cikin hayyacinka ba za ka tinkare ni da wannan zancen ba.
A Bash, duk abin da ka ce haka ne, amma don't forget, ni ne na hannun damanka a wannan jami'ar. Ba zan ƙi ka ba.
Da Allah ni wannan maganin shirmen nakan ba shine a gabana ba. Kawai so nake ka bincika min Zaliha da Ilham, are they friends or not? That's all.
Ok, ba damuwa, I'll try my best.
Rayuwar wannan mutumin tana cikin garari, kuma samunsa zai taimake mu ta fiska biyu. Na ɗaya wajen ceto rayuwarsa, na biyu kuma wajen gane wa ke farautar rayuwarsu.
Sa, ina gani duk wani jinkirin da za mu yi akan wannan kes to barazana ne ga rayuwarsu. Ina gan gwamma mu hanzarta mu yi wannan kes da wuri.
A ranka ya daɗe, dole ne hukumar 'yan sanda ta ɗauki matakin kare rayuwarsa da farko.
Gaskiya ina ga haka shine abu mafi muhimmancin da ya kamata mu tashi mu yi a kai.
Gawa ta ɗaya da gawa ta biyu duk an same su ne akan hanya ɗaya tsakanin kilomita 1. So dole za mu nemi tallafi daga wurin DPO na wannan division ne.
Tabbas ya kamata.
Wannan gaskiya ne.
Don haka ne sa me zai hana a ɗaura ni akan wannan case? Ko ya ka gani?
No, I will be the IPO of the case.
Okay. It's okay. Ba damuwa sa.
Ya aka yi jiya ban ganki a lecture na ba?
Bani da lafiya ne, na je cikin asibitin makaranta.
Me ne yake damun ki?
Ulcer na ne ya tashi.
Ai an gaya mu a cikin school ɗin akwai yaron da ake ganin ki da shi kuna zirga-zirga a ciki. Waye ne Bashir?
Yayana ne.
Yanzu dai ba ni UG number ki.
Malam, ka yi haƙuri.
Na ce ki bani UG number ki ko?
Ka yi haƙuri.
Ki ce masa ya same ni a office, ina son ganin sa.
Ok to.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Ina godiya da irin wannan dama da kika bani. Da a ce a da baya ko a can baya na samu irin wannan damar, to haƙiƙa da rayuwata ta inganta, da yanzu wani labarin ake yi daban.
Malam, sauri nake, ka faɗi abin da yake ranka zan tafi.
Idan na kalli cikin idanunki, ji nake na zama wani babban sarki.
Ko me yasa haka?
Saboda na nasarar kyakkyawar farko a duniya ta saurare ni.
Ko me yasa kake jin kanka a haka?
Saboda shi sarki fitaccen mutum ne, kuma a kowace nahiya mutum ɗaya tak ake samu.
Wace ce kyakkyawan farko a duniya?
Wace ce ya wuce wacce nake tare da ita a halin yanzu? Wanda zuciya.
Assalamu alaikum jama'a, to ga mu mun bayyana, don haka jira ya ƙare. Igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, kallo yanzu ne za a fara. Domin tashar Arewa 24 za ta rinka kawo muku wannan shiri mai dogon zango sau ɗaya a sati. Maimacin wannan shiri zai zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna DN Media ZTV. Ni Jafar Ali zan kasance da ku a kowane lokaci. A danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Hello? Ai na observing. The whole class rep a ce baki a cikin aji na kina ki rubuta test. Ai ba yadda za a yi, ba zan iya miki makeup ba. Ina taimakon wayanda suke taimakon kansu ne kawai. Yawa, I cannot do that again. No, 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 I can't do that. Ah, kar ki zo ma office na. Don't come to my office. Yes.
Dr. Okasha. Kana wahalar da ɗalibanka.
Kin ɗauka mutum ya zama dakta a cikin jami'a ƙaramin aiki ne? Kuma kawai kina tunani za su ci jarabawarsu a bulus. To, ki bar su samu knowledge in. Let them have the knowledge. You understand?
Assalamu alaikum, saƙon gaisuwa na musamman daga kamfaninmu na DN Media zuwa ga abokan hulɗarmu da ke zagaye a faɗin Afirka. Ina muku albishirin cewa kamfaninmu na DN Media ya inganta ayyukan shi don neman bunƙasa kasuwancin ƙasa da ƙasa da haɓaka tattalin arzikinku. 'Yan kasuwa, kamfanoni ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kansu. Ku zo mu haɗa hannayenmu domin ci gabanmu da kuma yankunanmu, don mu gudu tare mu tsira tare. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin kamar haka.